Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wasu rahotanni na gani da yawa a jaridu da yawa yawa yawa, to dai sai na ɗauko wannan guda ɗaya kawai daga ɓangarori. Na ɗaya, Trump yana ta magana akan shi dai ya tabbatar nuclear facilities ɗin Iran guda uku sun tabbatar duk sun kai musu hari. Abu na biyu, a ita kuma Iran tana ta nuna maganganu na shirye take, na gani a shirye take, alamar tana ta sanarwa. To wannan sai na ga Khatamal Anbiya, headquarter ta Khatamal Anbiya, sojojinta kamar a shirye suke, suna cikin tsananin kula da tunkarar jiran kowace irin barazana daga abokan gaba. Ma'ana sun nuna sun shirya tsaffa, jira suke daga kowane lokaci. Na ga gani Iran ɗin tana ta faɗa akan tana jiran kowace irin barazana, tana kuma gargaɗin su. In ba kuma ta ba wancan ma karan haka te, tana gargaɗin su akan duk harin da suka kawo mata, to za su samu mafi girman da ya fi wannan. Na gani a wannan, ya take da suna, duka dai jaridun Iran ɗin ma, hukumomin Iran ɗin suna ta faɗa. Na ga wani soja ma, ina jin ban sauke shi ba, har da bidiyo duka. To yawanci in kaga tun da kaga wannan abin, lalle lalle sun ji wani rahoto gaba ke da aka musu hari, akwai alamar ko da lokaci za a koma yaƙin nan yayi kusa. Kuma a kamar yadda ɗazu da Tamu da Sire yake faɗa, kowa suka ga wani abin tunzura suke yi. Yanzu wannan wutar da ta ɓarke musu ma alamar za ta ƙara tunzura su. Su kafin tunzura ba ta yi musu wahala. Shi Netanyahu ina ba shi da wannan tunziri, bai mai wahala, kuma shi baya aiki da ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. Netanyahu da zuciya ya fi aiki, shi yasa yake lalacewa, duk zuciya ce take ɗiba shi. Hatta wannan mutanen da suke shi a Gaza, ai da sun ga an musu wani abu ne sai ta kashe mara hula su, ba ruwan su. Zagin da duniya za ta yi musu, wani kallo za a yi musu, me makomarsu bayan abin, duka ba ruwan shi, baya kallo shi. Da zuciyar shi kawai yake aiki direct, ba hikima, ba siyasa, ba mutuntaka, ba ɗan adamtaka, duka ya cire ta. To tun na ji Iran suna ta wannan, shi kuma can Trump yana ta wannan surutu. In ba ku manta ba, saura kwana 2 a kawo Iran hari, haka Trump ya ta wannan surutun, ya dinga cewa daga ba ya ce za su kai Iran hari, ya ce daga nan zuwa wani sati 2. To shi ma haka na gani, ya san maganar nukiliya ta sai nan da shekara 1, ya san kaza. Ana nan wannan surutun suna ta yawo dai. Lallai akwai wani abu a ƙasa da ita ma Iran ɗin take ankara da shi, saboda ai ta ƙara ta yi monitoring abin da ya faru na baya. Dole ta kula, in ta ga system, in ta ga zantukan su suna yin wannan kwambakon bayan, alamar akwai wani abu da suke shiryawa don su wawantar da tunanin mutum, tunanin mutane kai.
Amurka ta yi nazarin su, saboda ƙasa ce da ba a gina ta ta tsaya da ƙafafuwanta ba, an gina ta ne ta tsaya da zalunci. Zalunci da take yi, ta kwashi nan, ta kwashi nan, Turawa su ɗiba, yankin Europe su kwasa, yankin Amurka su ɗiba. Mu muna ta ramewa, muna ƙanjamewa, muna haukacewa, muna ta mutuwa, yunwa da talauci, su kuma suna rayuwa mai kyau. To haka abin yake. To daidai lokacin da duniya kuma ke fuskantar wannan adalci da yake shirin taho mata, wanda kuma wato mai kaya zai zauna a ci kayansa, mara kaya kuma zai zauna ya zauna da iya abin da Allah ya bashi. To wannan shi suke ta turjiya, ba su da buƙatar fuskantar wannan yanayi, wanda in ya zo kuma dole hakan za su karɓe shi. Shine suke amfani da duk wani ƙarfi da suke da shi su tabbatar da hakan bai faru ba. To kuma wannan yake bayyana wannan ƙamarin zalunci da kuke gani a duniya na fara ƙaruwa, al'amura na rikicewa, Afirka na caɓewa, yunwa da talauci da abubuwa na yawa. Ƙoƙarin kare kai ne da kasa faɗa wannan ramin. Kuma alƙawarin Allah ne, ai da abin da ya ɗaga zai ajiye shi, kuma lokaci ne nasu ya ƙare. Allah zai ɗago wasu kuma wanda ya musu alƙawarin zai mallaka musu duniyar, zai zama su ake sauraro kuma maganarsu ake ji, wanda a yanzu ana ganin ba su isa ba, to kuma nan gaba su za su riƙe duniyar, su za su ce ayi ayi, su za su ce a bari a bari. Wannan haka Allah yake wa tilkal ayyamun dawulaha bainan nasi, haka ranar kun Allah suke, ya juya su a nan, ya juya su a nan. To wannan sun san da wannan ta kowane ido suna kallon shi a zahiri, a nazari, A al'amura da yawa, mahangai da yawa na zahiri da na baɗini, duk suna ganin waɗannan kuma suna kallon faɗuwa idanuwansu. To ɗan adam baka raba shi da shure-shure, dole ne zai ta yin yadda zai yi ya kare kansa da kada ya faɗa cikin wannan ƙaddara ta Allah, wanda kuma a cikin ta yake, bai isa ya kauce ba. Duk lokacin da ya ƙoƙarin zamewa, sai ku ga al'amura suna canza masa. Yanzu ku kalli shugaban ƙasar Amurka, duk lokacin da ya ƙoƙari bari ya wani dabara, ya wata doka, bari ya bullo da wani policy, at long last sai ku ga policy ya juye masa, kuma asarar da ya ci gaba da yinta. So in Allah ya rubuta maka asara, ba wanda ya sai baka riba. Hakan Allah ya rubuta maka riba, ba wanda ya sai baka asara. Lokacin a hannun Allah yake, kuma shine yake ikonsa, yake kuma juya al'amuransa yadda yake so.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, annaru fa tana ta ƙaruwa a Haifa, a wata unguwa Hadisa da take nan Haifa. Ta yi da ta lalata gidaje huɗu, kuma tana ta ƙara cin ƙoƙarin cinye wasu gidajen. Tana ta ƙaruwa, tana tunkarar ofisoshi da kuma sauri. Ma'ana dai wuta tana ta ƙaruwa. Wato da azu da tamu da sirri ya haɗa mana wani rahoto akan wani makamin Iran wanda ya ce tana harba shi. Idan ta harba, ina jin jama'a ko wanda bai ji ba rahoton nashi ya buɗa ya ji, akan cewa akwai wani makami mai 'ya'ya da Iran take ta harba. Ya ce har ƙasashe uku ne ƙasashen duniya sun sa hannu ko a daina amfani da makamin, amma da Iran da Isra'ila da Amerika ba su sa hannu ba. Ya ce idan aka harba shi sai ƙananan 'ya'yan shi su fita, har hoton ya ajiye. Kamar da tamu da sirri ne ko jama'a, idan ya faɗa wani guri, ya ce wani gurin ba zai nuna da wuri ba, wani gurin yana daɗewa ma sannan ya fara ya taɓa gurin, sai kamar an manta da shi, sai kuma kawai aka ga wuta kama. To ina kyautata wannan makamin ne aka yi Haifa aiki da shi, shine yanzu ya samu wani abinci kamar wani sinadari ya ɗan ƙara tada shi yake ci gaba. To mu dai ko menene dai Allah ya ƙara shi. Allah ka sa mala'iku su ƙara jefo na ƙwallon jahannama su jefa musu a gurin ya ta ci dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yadda suke ƙona mutane da rai, kalli da shekaran jiya mota cike da yara 'yan makaranta, Isra'ila ta banka musu wuta ta ƙone su. Yaran nan ana ji ana kallo suka zama gawayi. Wallahi haka take ƙone mutane a Gaza da rai. Allah ya ƙone, Allah ya sa mutanen da suke cikin buildings ɗin gaba ɗaya su ma su ƙone. Jama'a, mun koma kuma rahoton wuta. A SYST, Allah sarki su Malam Sa'idu, idan kukan da ka sha shekaran jiya da daddare, bawan Allah, da daddare ko jiya ne, to ga sakayya. Jama'a, wuta fa ta tsalle ta koma Galili, kuma ta koma arewacin Galili. A wuta ta koma arewacin Galili kuma. Ina nan na faɗa muku, wallahi duk lokacin da kuka ga Isra'ila tana kai wannan mugun hare-haren, sai Allah ya kawo mata wani bala'i, sai ta kai kanta inda masifa ta faɗa mata. To ga Iran bata kai hari ba, ga wuta nan ta barke mata, ga wuta ta barke. Yanzu wani sabon gudun zai zo daga Isra'ila, yanzu za a ƙara barin garin. Duk wannan abun amma ba su gane Allah ke yi ba. To wannan mutanen wasu ki bautawa musibu kala-kala daga wannan sai wannan, amma ina zuciyar nan ta ƙi suna. To Allah ka ƙaro ta don arzikin Rasulullahi. Malam Sa'idu, ku dara kuma kun yi kuka, yanzu kuma ku dariya.
Wato ‘yan uwa, sanin kanku ne, ku da kanku kun san wannan ba abu ba ne mai yiwuwa wanda za a yi nan take kuma abin ya ɗore na wannan yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma haramtacciyar ƙasa. ‘Yan uwa, ƙasar Amerika a duk ƙasashen duniya kowa ya san cewa ita ce azzalumar ƙasa matuciya wanda dole sai yanda take so haka za a yi. Sanin kanku, abin da za a yi kawai shine mu ci gaba da taya Jamhuriyar Musulunci addu'a a ko da yaushe. Allah Ubangiji ya ba ta nasara, kuma insha Allah mu ne da nasara. Muna godiya sosai da bibiyar wannan kafa da kuke ta YouTube. Don haka ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotanni a ko da yaushe ga duk wani abin da yake faruwa Afirka da ma duniya baki ɗaya.